Alhamdulillah, masu kallo, muna godiya sosai ga gare kuma da jinjina. Saboda haka za mu koma wajen malam insha Allah don ci gaba da shi wannan bahasi din insha Allah. Malam, kun ɗauko maraji'a doguwa, kuma alhamdulillah dai bisa dukkan alamu masu kallo dai lalle an dawo, mai ake cewa a ci gaba da bahasin tare kenan insha Allah.
Yawwa. Na'am.
Yawwa, bismillah.
To kuma Malam Abdullahi, daga cikin abin da muka yi bayani, baya ga cewa khumusi ɗin nan, mun faɗi bambanci tsakanin khumusi da zakka, cewa khumusi daban, zakka daban, dukiyar da ake fitar mata da khumusi daban, haka nan dukiyar da ake fitar mata da zakka daban.
Yawwa. Yawwa. Zakka. Na'am. To.
Idan dai mutum yana bin fiqhu na makarantar Ahlul Baiti, ko kuma in ce a fiqhu na makarantar Ahlul Baiti, fiqhun da iyalan manzo sallallahu alaihi wa sallama suka karɓo mana daga kakansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam suka kawo mana, shine cewa waɗannan ɓangarori, waɗancan abin da muka faɗa, gashi abin da ake fitan musu kenan, haka nan ga abin da ake fitan masa da khumusi.
Na'am, akrama. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am, akrama. To. Kowane da matsayin shi kenan. Na'am. Na'am, akramakallah.
Sannan shi khumusi ɗin nan ba abu ne wanda yake wato mutum idan ya ga dama ya yi fisha sai ya fitar da khumusi ɗin nan ba.
To. Na'am. Gayar bai akramakallah.
Yawwa, har idan ya baka kuma zai zauna yana jiran cewa ka koma, sai ka je ka ce to fa Allah saka da alheri Alhaji, mun ga an kawo abu.
Akram. To. Mun ga an turo.
La, ba haka ba ne, ba haka ba ne.
Na'am.
Shi khumusi ɗin nan al'amari ne na wajibi, dole ne, tilas ne mutum ya bayar. Idan kuma bai bayar ba, to ya sani ya ci haƙƙin Allah, ya sani ya ci haƙƙin manzon Allah, ya sani ya ci haƙƙin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma a ranar gobe kiyama sai ya biya.
To. Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah. Inna lillahi. Ya Allah.
Wannan ruwayoyi da yawa da muka samu daga ainihin imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suna faɗa.
To salam. Na'am.
Alal misali, akwai riwaya a cikin Tahdhibul Ahkam na Sheikh Tusi, inda yake ka gaya mana cewa riwaya aka karɓo ta daga Abu Basir, ya karɓo ta daga Imamu Bakir alaihi salam, ya ce na ji Imamu Bakir yana cewa man ishtara shay'an min al-khumsi lam yu'dhirhu Allah ishtara ma la yahillu lah.
Na'am, akram. Na'am. Assalam. Na'am. Na'am.
Yake ta duk wanda ya sai wani abu da dukiyar da khumsi ya hau kanta, to Allah ba zai masa uzuri ba, ba za a karɓi hanzarinsa ba, Allah ba zai karɓi hanzarinsa ba, ba uzuri.
Malam, akramakallah malam. Inna lillahi.
A ce mutum ya sa yana da abin da khumsi ya hau kansa, sai ya ƙi zuwa ya fitar da khumsin, ko ya ƙi neman sanin ya fitar da khumsin, gashi zai iya tambaya, zai iya sanin cewa shin wannan dukiyar zai iya fitar mata da khumsi ko kuma ba sai an fitar wajibi ne a fitar mata da khumsi ko ba sai an fitar mata da khumsi ba.
To. Eh. To. Eh. Ga malamai birjik garin su, eh.
Bai sani ɗin bai kuma ya kamata a ce ya sani, ya ƙi ya sani ɗin, ko kuma ya sani ɗin ya ƙi bayarwa, ya yi mursisi, yana ganin dukiyarsa ce babu wanda ya isa ya ƙwatan masa.
Ya yi mursisi. Inna lillahi. Ya amshi wani abu.
Ka gani, to a nan aka ce Allah ba zai karɓi hanzarinsa ba, Allah ba zai masa uzuri ba.
To, inna lillahi. Ya Allah. To Allah ya tsare mu.
Da haka mutumin da ya mallaki wata dukiya, mutumin da yake da wani abu a hannunsa, wannan abun ko masu ya hau kansa ya ƙi fitar masa da khumsi, to Allah ba zai ma uzuri ba.
To Allah.
Idan ya sai wani abu na ci ne, ko na sha ne, ko na sutura ne, ko na gurin zama ne, ko ma na ina ne, to ya ishtara ma la yahillu la, ya sai abin da bai halatta gare shi ba.
Inna lillahi.
Domin ita dukiyar ta zama wato ghasb, ta zama ƙwace.
Ya Allah. Ta
Domin ai muna da, kamar da muka sha faɗa cewa shi al-ghasbu ƙwace, ba sai mutum ya je ya kama wani ta ƙarfin tsiya ya ƙwata ba ake nufi ƙwace.
Eh. Eh. Ya ta koya tara hanya. Eh.
A'a, akwai al-ghasbu shar'an, a ce mutum a bisa shari'a ya yi ƙwace, dukiya zakka ta hau kanta, sai mutum ya fitar da zakka, wannan gwargwadon haƙƙin zakkan nan ya zama gasb, ya zama ƙwace ne a hannunsa.
Na'am. Ya Allah. To. Na'am. Inna lillahi.
Dukiya kuma sai ya hau kanta, mutum ya ƙi fitarwa, wannan dukiyar gaba ɗayanta ta zama menene? Ta zama bai halatta tasarrufi a cikinta ba.
Ya zama. Inna lillahi.
Wato idan mutum da yana da 10,000, sai ya zama na 10,000 nan khumsi ya hau kanta, ko yana da 5,000, wannan 5,000 ɗin khumsi ya hau kanta, ko yana da 1,000, wannan 1,000 khumsi ya hau kanta.
To. Ba kaɗan ba ka yawa.
To duk inda ya ɗauki 100 ya ɗora hannu a kai, to wannan Ba shi da haƙƙi ya taɓa, domin dukiyar gaba ɗaya ta cakuɗa da haƙƙin Allah da manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Allah. Alaihi wasallam.
Da haka bai halatta gare shi ya tasarrufi a cikin wannan dukiyar ba har sai ya fitar da kumusin nan ya bayar da shi, sannan dukiyar nan ta halatta ya tasarrufi da ita.
Allah. Gari.
Kuma mun sani cewa yin sallah fil as-salatu fil makanil maghsub batila.
Mhm. Mhm. Inna.
Mutum ya sallah a gurin da gurin nan ba nasa ba ne, kamar yadda na faɗa, maghsubi ne, kwataccen guri ne.
To. Ƙwarai. Mhm.
Kwataccen guri ba wai sai ya je ta ƙarfi ya kwata ba, kamar yadda na faɗa.
Eh. Mhm.
A'a, guri ne na wani ne. Ka san ba zai baka izinin kai sallah a gurin nan ba, ka je kai sallah.
To.
Ka san bai yadda a yi masa sallah a waje ba, ka je kai masa sallah a wurin.
Mhm. Inna.
Ko kuma ta ƙarfi ma ka je ka tsaya a gurin kai sallah, ko kuma ka siyi abin da dukiyar da gurin da kai sallah din gida ne ka gina shi ba da dukiya halal ba, ko kuɗin mutane ne ka gina gidan da shi, mutum ya je ya sallah a ciki.
Mhm. Inna. Mhm. Duk wannan unwani ne na sata.
Kaga duk ana duk misalsalu ne na guri kwatacce.
Mm.
Haƙƙin jama'a ne ka je ka sai gida da shi, kaga gidan ya zama kwataccen guri da aka yin sallah a ciki sallah ɓatacciya ce.
Mm.
Haka nan kuɗin nan kuma sai ya hau kai, sai ka gina gida ko ka sai ƙasa ko kai wani wuri, sai ka je kai sallah a kai, ko ka je ka ɗinka kaya ka sa baka fitar da kumusin nan ba, to wannan ya zamanto cewa an yi as-salatu fil makanil maghsub, an yi sallah a cikin gurin da yake na ƙwace, ko an yi sallah a cikin kayan da yake na ƙwace.
Mm. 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 Na ƙwace. Mm.
Haka ne idan mutum abinci ya siya ya ci, ya ci abinci na haramun, saboda akwai zuci, akwai dukiya, akwai dukiyar Allah da manzon Allah da kuma iyalan gidan manzon Allah a ciki.
Mm. Gora ne a tase inna lillahi. Na haƙi. Sallallahu alaihi.
Da haka shine ya ce ishtara ma la yahillu la, ya sai abin da bai halatta gare shi ba, dukiyar nan ba taka bace.
Mm. Mm.
Ka gani Allah yana gaya mana an fi qomin ma ja'alakum mustakhlifina fi, ku ciyar daga abin da Allah ya sanya ku khalifofi ne a cikinsa.
Mm. Mm. Allah
Daman dukiya amana aka ba mu ita, sai aka ce in ta cika sharuɗa ka za ka fitar mata da kumusi.
Na'am, Allahu akbar. To ƙasar Allah.
Akwai wata riwaya ma ba shi kenan ba, akwai wata riwaya ma da take gaya mana cewa a ranar lahira mutumin da zai zama yana ya fi kowa samun kansa a cikin mawuyacin hali.
Ba wai shi kenan ba kawai an baka kai. Na'am. Mhm. Na'am.
Inna ashadda ma fi nasi yawmal qiyama an yaquma sahibul khumus fa yaqulu rabbi khumusi.
Na'am.
Mafi tsananin abin da mutane za su fuskanta ranar alkiyama, a ce an zo ranar alkiyama annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tutse al'umma ya ce ba sa ba da khumusi, ba su ban khumusi na ba.
Mhm. Alaihi wasallam. Mhm. Inna inna lillahi.
Imamu Ali ya tutse mutane ba su ba da khumusi ba, Imamu Hassan ya tutse mutane ba su ba da khumusi ba. To wannan abin ya fi wa mutum tsanani.
Ya Allah. Inna lillahi.
Idan komai ya daidai ga mutum sai kuma suka tutse shi, annabi da Ahlul Baiti suka ce to haƙƙin da Allah ya ɗora maka na khumusi ai baka fitar ba, baka bayar ba.
Rana. Mm. Wannan haƙi. Mm. Inna lillahi.
To wannan al'amari ne wanda yake mafi tsanani ga mutum a gobe kiyama.
La hawla.
Amma yake wa qad tayyabna dhalika li shi'atina litatiba wiladatuhum wal yuzakku auladahum.
Allah. Da.
Saboda ai ka san shi cin dukiya haram, idan mutum zai ci haƙƙin da ba nasa ba, loma guda ɗaya idan zai ci ta ta haram, ta haram, loma wacce take ba ta halal ba, za ta shiga cikin jikin mutum, ai tana da mummunan tasiri.
Akramakallah. Mhm. Inna lillahi. Tara eh. Mhm. Mm.
Idan ta zama ruwan da za a samar da ɗa daga cikinsa, mutum ya haifi ɗa da wannan loma ta haramun ɗin, ko ya ci da ɗansa wannan loma ta haramun ɗin, ya loma ɗaya, akwai musiba da take biyo baya, akwai al'atharul wad'iyya, wato wani irin tasiri da yake takawina a bisa rayuwar yau da kullum.
Mm. Inna lillahi. Mhm. Loma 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 ɗaya. Inna lillahi. Ya Allah. Mm.
Idan ka kalla yana yin tasiri.
Mhm. Inna lillahi.
Saboda menene? An ci haramun, an samu ɗa da wannan ainihin ruwa na haramun ɗin, sannan kuma wala Allah an ci da shi da wannan dukiya ɗin ta haram.
Mm.
To yana daga cikin cin haram ɗin mutum dukiyarsa kuma sai ya hau kai, sai ya ƙi fitarwa, sai ya je ya ci da iyalinsa.
Eh. Mm. Ya Allah.
Shi ne Imam yake ce ai mun halattawa ainihin shi'ar mu cin wannan dukiya ɗin, amma menene bayan an yi litatiba wiladatu, bayan an fitar da zakka, to bayan an fitar da khumsi, to sai haihuwa ta samu tsarkaka, sai 'ya'ya su samu tsarki, saboda ainihin tushensu na halal ne kuma an ci da su da halal.
Mhm. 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 Su zama na kirki. Inna lillahi. Daga. Na'am.
Shi isa kaga Dole ne kamar yadda falyanzuril insanu ila ta'ami, mutum dole ne ya kalli abincinsa, kamar yadda muka bayani a wannan gurin da muka zo cewa dole ne mutum ya kalli abin da zai ci.
Allah. Amin. Na'am. To.
Idan mutum zai ci haram, ya ci da iyalinsa haram, to akwai musiba a ciki, a cikin rayuwar duniya.
Mhm.
Da haka al'athar wad'iyya, irin bala'o'i da sukan biyo baya a duniya kafin gobe kiyama dangane da wanda yake hana shi ko masu ɗin nan.
Na'am. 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 To Allah tsare mu. Mhm.
Saboda haka abubuwan da suke biyo baya kamar yadda muke faɗa shine cewa duk wanda ya hana khumusi ɗin nan, to fa ya sani ya yi zalunci wa Allah, ya yi zalunci wa manzon Allah, ya yi zalunci ga wane ne?
Mhm.
Ga iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda menene? Ya ki fitar da khumusi. Khumusin Allah ya wajabta shi a kansa, amma ya ki fitar da khumusi ɗin.
Mm. Mm.
Wannan mun yi bayanin wannan sosai, har Imamu Ja'far, Imamu Baqir yake cewa la yahillu li ahadin an yashtariya min al-khums shay'an hatta yasila ilaina haqqana aw hatta yasila ilaina haqquna.
Mhm. Mm. Mm.
Duk wanda aka karanta yana iya shiga cewa mutum bai halatta gare shi sai wani abu da dukiyar da sai wani abu ba da wannan dukiyar da kuma sai ya hau kanta har sai ya isar da wannan haƙƙin ya zuwa gare mu.
Mhm. Mm. Mm.
Saboda haka waɗannan abubuwa ne daga cikin al'athar wad'iyya da suke samun mutum tun a duniya, cewa ya zama hadda akal, ya zama mai kwaci, ya zama azzalimi, ya zama al-ghasib, ya ci da kansa da haram, ya ci da iyalinsa da haram, sakamakon khumusi da ya hau kan dukiyarsa bai fitar ba.
Mm. Ya Allah.
Na'am.
To Allah ya tsare mu da. To malam, muna godiya sosai dangane da wannan maraji'a da aka yi.
Na'am.
To abu na gaba shine akramakallah, kamar yadda kuka yi isharori musamman kusan irin uquba da kuma azaba da kuma tasiri na rashin fitar da kumasi.
Na'am.
To akramakallah, duk da haka sai muga jama'a da yawa ba su fitawa.
Ba sa fitar da khumusi.
Yawwa, eh.
To idan muka kalli wannan al'amarin ta janibin cewa mutane me zai sa ba sa fitar da khumusi?
Mhm. To
To kaga idan na farko wala Allah ya zama ko jahilci ne, ba su san cewa akwai khumusi ba.
akwai khumus. Na'am.
Sakamakon in dai ba gurin mabiya makarantar Ahlul Bait ka zo ba ka ce ya fiƙihun gidan manzon Allah yake?
Allah, gidan manzon Allah.
Eh, gidan manzon Allah ya fiƙihun yake, sai a ce maka khumusi ya hau kan dukiyar da kake jujjuyawa kana kasuwanci, komai yawanta ko kaɗan, ribar da ka samu, aiki kake na hannu, wata 'yar sana'a kake yi, matuƙar sharuɗan nan suka cika, shekara ta cika ka duba ka ga akwai ƙaruwa an samu, an ɗan samu wani abu, aka ce ka fitar masa da khumusi.
Allah. Na'am. Allahu akbar. Na'am. Mhm. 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 An rage wani abu. Na'am.
In ba makarantar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ka zo ba, ba za ka taɓa jin ita maganar irin wannan maganar ta khumusi ba.
Alaihi salam. Mhm.
Da haka ya sa da yawa mutane sun jahilci al'amarin da ya shafi khumusi,
Haka. Mhm.
ba su san wannan magana ba.
Mhm.
Sakamakon menene? Sakamakon yadda wasu rashin sanin fiƙihu na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Rashin fiƙihu na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Don haka wasu ba su sani ba.
Na'am.
To kaga mutumin da bai sani ba, yanzu muna sanar da shi ga yadda al'amarin yake, ko ga yadda al'amarin yake a irin fiƙihun da yake daidai da Ƙur'ani aka faɗi wannan al'amari, haka nan kuma da sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallama da kuma hadisai daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To. Eh. Allah ƙwarai. Na'am. Hmm. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hmm.
Sannan kuma wannan ta janibin rashin sani kenan.
To.
Kamar yadda na faɗa kuma al'amarin da ya janyo haka, saboda ai khumusin da Allah ya sakan ya shi iwadan, maimako ga na menene, na zakka.
To. Na'am. Na'am.
Iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama aka ce ba za su ci zakka ba, an haramta musu cin zakka.
Alaihi wa sallam. Mhm. Allahu akbar. Na'am.
Sai aka ce to kuma yanzu an wajabta a ba su khumusi.
To. To.
Sauran al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk wanda ya cancanci a bashi zakka to a je a bashi zakka.
Sallallahu alaihi wasallam. Mhm. Mm. Allahu akbar.
Amma su kuma iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama sai aka ce su kada a ba su zakka, amma akwai maimako a ba su menene, a ba su khumusi.
La Mhm. Allah. Amma khums.
To duk al'umma ta yarda za a yi ta karanta ruwaya, Allah ya haramta wa Hashimawa cin zakka, amma kuma khumusin sai aka kame baki aka yi shiru.
Na'am. Allah. Iyalan gidan akar makal cin zakka kowa ya sani wannan.
Yanzu su shikenan an hana su cin zakka, an hana su zakka, amma kuma sun kuma ko oho.
Ah. Kuma an danne shi. Inna lillahi.
Shi kuma shi din ba a maganarsa. To kaga wannan ma yana daga cikin abubuwan da ya sa mutane ba su taso sun fahimci cewa ga yadda al'amarin khumusi yake ba.
Ya Allah, su Allah tsare mu. Akram. Akram.
Ban hannu guda kuma sai ka samu cewa musamman masu gaba da iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam kullum suna ƙoƙarin su yi al'amarin khumusi, a ce wa gashi nan shi'a ai su ba su ma yarda da zakka ba, su khumusi ma suka yarda da shi.
Allah alaihi wasallam. Na'am. Inna lillahi. Su inna lillahi. To alhali
Wanda yanzu mun yi alhalin mun yi bayani yanzu ko cewa a'a, khumusi daban, zakka daban.
akramakallah. Zaban
Zakka tana nan wajibi ne a ba da ita, abin da ake fitarwa da zakka daban, haka nan khumusi yana nan a mahallinsa daban, abin da ake fitarwa da khumusi daban, kowanne kuma hukuncinsa daban.
kuma na'am. Allah. Kenan a taƙaice, gafarta malam, a nan idan mun duba kenan su kamar 'yan uwan makaranta ta Ahlus Sunna cewa su kamar sun ɗauka cewa da khumusi da zakka kamar kowane yana matsayin wani ko koya ne.
La, ba za mu ce haka ba. Abin da za mu faɗa shine akwai musamman wahabiyawa da za ga ko da yaushe ƙoƙarinsu ɓata sunan makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, shine su ƙoƙarin su nuna wa mutane a'a, shi'a ba su yadda da zakka ba, shi'a wai wani abu suka ƙirƙira suna ruɗar jahilansu wai da cewa wani abu khumusi, sai ka ji kai tamkar ma khumusi ɗin nan wani abu ne kawai da aka zo aka ƙirƙire shi, ma anzalallahu bihi min sultan.
To makara salatu. Na'am. To shi kuma inna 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 ya Allah
Amma in ka koma sai ka ga cewa alqur'ani ya kawo shi, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta kawo shi, malaman musulunci sun tafi akan haka.
ya ambace. Alayhi salam. Na'am. To
Illa iyaka watakila wasu mas'aloli far'iyya aka samu saɓani a kansu tsakanin sunna da shi'a.
na'am. Na'am. Kenan a taƙaice maimakon a je a tambaye su shi'a ɗin ya khumusin yake, ya zakka take, amma ba a yi ma to kuma to ya Allah.
Sai mutum ya tafi sai ya ce malam na ji yan shi'a suna cewa kuma sai ya ce kai rabu da su, ruɗar jahilansu suke, ba su yarda da zakka ba, ko kuma ba sa ba zakka muhimmanci, kuma sai suke ba muhimmanci.
Inna lillahi. To
Mu ba mu muka ba wa kuma sai muhimmanci ba, Allah da manzon Allah suka ba wa zakka muhimmanci, haka nan kuma suka ba wa kuma sai muhimmanci.
na'am. Sallallahu. Na'am. Na'am, akramakallah.
Kaga duka inna ma nahnu ibadun ma'amurun, mu bayi ne ababen umarta, ma umirna bihi fa'alna, wani abin da aka umarce mu da shi sai mu aikatawa.
Na'am, akramakallah. To akram. Na'am. Allahu akbar.
Har shikenan, laisa illa, babu wani abu bayan baya ga wannan.
Na'am, akramakallah. To madalla malam.
Na'am, sannan kuma za ka ga cewa wani lokacin kuma mutum sai ka ga ba wai bai san cewa khumusin wajibi ba ne, kuma bai san cewa ya san cewa duk wannan soke-soken da wasu za su yi wa khumusi duk shirme ne, duk ƙarya suke.
To na'am malam.
Amma kuma shi yauwa, amma shi dai kasala yake.
Kenan 'yar gidan boka ce malam. To
Kawai yana ganin shi yanzu ya fitar, yanzu ya je ya fitar da dukiya, yana ganin yanzu ya lissafa ya fitar da khumusi, yanzu wannan ribar da ya samu yanzu ya fitar da khumusi, khumusin nan zai kama dubu kaza, khumusin nan kaza.
ya shanta giya dai. To akarmaka inna lillahi. Yahsuduna nas inna lillahi.
To wani lokacin wala Allah shaiɗan yi wa mutum irin wannan waswasi.
Kenan malam kamar kuna ambata dalilan da yasa wasu yau ba su.
Dalilan da ya sa wasu wala Allah za su iya yin ba da khumusi, ko dai ya zama na ba su sani ba sakamakon dalilan da muka faɗa, ko kuma ya zama na sun sani ɗin amma kuma menene rashin biyayya ne ga umarni na Allah da manzansa, sai ya samu sakaci duk da cewa
Na'am aka jahilci ƙwarai. Aha. Na'am. Eh. Eh.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana Allah za mu ga a ƙur'ani Allah ya sifanta mana mutane, wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqa fa yaqulu rabbi ahanan.
To inna lillahi. Fa yaqulu rabbi ya Allah.
Yayin da mutum ya samu wata jarabawa, ya samu ɗan talauci, sai ka ga yana ganin cewa kaman shi ne Allah baya so.
To to
Haka ne ko? Sai mutum ya ji kaman shi ne Allah baya so.
Allahu akbar. An manta da hica.
Amma yawwa shine shi kuma wannan kuma sai ɗin da kamar yadda muka faɗa, wannan janibi da muka kalli kuma sai al'amari ne da Allah ya wajabta shi.
Inna
Aka ce Allah ya san cewa a cikin iyalan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam za a samu talakawa, sai Allah ya ce to a ba su kumasi ɗin nan.
alaihi wasallam. Allahu akbar. Na'am. Allah. Inna
Kalla balla tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin.
lillahi. Inna duna ala ta'amil miskin. Ya Allah.
Da yawa mutane haka suke, mutane ba sa son su fitar, haka Allah ya zargi mutane.
To, inna lillahi ya Allah. Ƙwarai.
Kalla balla tukrimuna al-yatim.
Tukrimuni al-yatim. Inna lillahi.
Can idan muka duba can da Allah ya ce wal yatama fa anna lillahi khumsahu walir rasuli walidhil qurba wal yatama.
Ƙwarai. Walin rasul qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil.
To kalla balla tukrimuna al yatim.
Inna lillahi.
La, shine Imam Sadiq yake cewa wa nahnu al yatim, ai mu ne wannan maraya din da aka ce, mu ne wannan maraya din da aka ce a ba su khumsi, mu ne.
Ana inna lillahi. To Allahu akbar. Abba.
To idan mutum ya zama cewa kalla balla tukrimuna, ba ina cewa ma'anar ta kaɗai abin da take nufi, a'a, daga cikin irin tawiloli ko tafsire-tafsirai da za mu iya Allah yanda ya gargaɗi mutane cewa ko ma ka ɗauka ma yanzu mu ɗauka a'a kalla balla tukrimuna latim, ba kwa son ku girmama maraya.
Allah. Gima da ai na'am. Akarmakallah. To.
Maraya ba na iyalan gidan annabi ba, wato wata sifa ce ta mutane da kullum su ƙoƙarinsu wani abu da ake so a fitar, amma ƙari ma su ba ma su sauke nauyin da aka ba su ba.
Allah. Wadda take ama. Inna lillahi.
Wala tahadduna ala ta'amil miskin, sai kuma ta'kuluna turatha akalan lama, amma aka bar musu dukiyar maraya din sai su murkushe ta, sai su lankwame ta su cinye.
Inna lillahi. Akalan lamma. To inna lillahi wa inna ilaihi.
Shine wani gurin Allah ya ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara.
Amalan zulman innama ya'kuluna fi butunihim.
Yace duk wanda suke cin, haƙiƙa waɗanda suke cin dukiyoyin marayi dan zalunci, to ba abin da suke ci a cikin cikunan su sai wuta.
Inna lillahi. Dukiyar marayu. Inna lillahi. To cikuna. Inna lillahi.
Allah ce wa sayaslawna sa'ir, za su sannu za su shiga cikin wuta ta sa'ira, wutar jahannama.
To Allah tsare. Sa'ira. Kai. Inna lillahi. Allah tsare mu.
Ka gani? Amma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuna son dukiya so mai yawa.
Inna to inna lillahi.
Haƙƙin da Allah ya ɗora wa mutum ya fitar ya ba da kuma sai ba zai fitar ba.
Ya ce eh.
Nauyin da Allah ya ɗora mutum ya fitar ba zai bayar ba.
Allah
Hankoro yake ma ya ci haƙƙin wani, hankoro yake dukiyar wani ta hannu shigo hannunsa ya laƙume.
akarmaka.
Maimakon ya taimaka maraya ɗin, so yake dukiyar maraya ta zo ta shigo hannunsa ya laƙume.
Ya shigo. Ya.
Maimakon ya sauke haƙƙin Allah da ya ɗora masa ya ba da zakka ya ba da khumsi, a'a shi kawai so yake wa tuhibbuna al-mala hubban jamma.
Hubban jamma.
So kawai shi dukiya yake so in ya tara ya tara dukiyar da in ya mutu magada su ɗauka sai inda Allah ya yi.
Inna lillahi. Sai ta bashasha.
Wani ya je ya gurmi da dukiyar, wani ya je abin da ya ga dama da dukiyar.
Inna lillahi.
An ci sa'a
Ƙwarai. Wanda ya
wasu su je a samu wasu nagari a ciki waɗanda za su ɗan tuna ma da shi wani lokacin su ce Allah ya ji ƙan baba. Ka gani? To yawwa ya tara dukiya ɗin.
Baba ya yi aiki. Ya Allah.
To a taƙaice kaga kenan irin waɗanda su raunin zuciya ne, ga su sun san cewa kuma sunan wajibi ne, ga shi kuma sun san cewa ya waje ba a fitar da kuma sai ɗin nan, kuma ba su yarda da ƙaryace-ƙaryacen da wahabiyawa suke yi ba, ha kuma rauni ya sa su.
Ya. Inna lillahi. Akramakallah. Inna lillahi. Malam, akwai wani haɗari babba wanda ya ce musamman wannan aya ɗin da kuka cewa wala tahadduna ala ta'am.
Akwai haɗari babba. Wala tahadduna ala ta'amil miskin wa tuhibbuna al-mala hubban jamma.
Inna lillahi. Ba su ba. Inna lillahi.
Allah yana gama to ka gama kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka, wato tsoratarwa aka ce man mata qamat qiyamatuhu. Akwai ranar alkiyama da za ta zo, wa anna sa'ata atiyatu la raiba fiha.
Inna lillahi. La raiba fiha. Ƙwarai.
Ranar alkiyama tashin wannan duniya yana nan babu kokonto za a yi shi ko, amma kafin na akwai mutuwa.
Wa anna Allah yab'athu man fil qubur.
Ana mutuwa, jiya wannan ya mutu, wannan ya mutu, yanzu ma wani ya mutu, an jima ma Allah kaɗai ya san yaushe ne za mu tafi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Fata dai Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓe mu tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Ya mana tawfiqi. Sallallahu alaihi wa sallam.
Ka gani shine sai ya zamanto cewa idan wannan ne ya sa mutum, sai mutum ya zama ya fita daga cikin wannan wa uhdiratil anfusu shuh.
Ya Allah.
Allah ce wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira.
To ta'maluna khabir. Inna lillahi.
Bisa ɗabi'a ta mutum shi sai ya ga yana ta ƙoƙarin ya zama mutum mai mammako ne, mai rowa, shahi, mutum ya zama shahi.
Ta'ala ina sa. Ya Allah. Inna lillahi. Ya Allah.
Ita rai ta ɗan adam an halicce ta ne da irin wannan ruwa ɗin. Kullum wa tuhibbuna al-mala hubban jamma wala tahadduna ala ta'amil miskin ne.
Ibn Jama. Ya Ya Allah.
Mutum baya son ya bayar, shi kuma kullum so yake ga bashi ake, bashi ake, bashi ake.
Ya tattara. Ya Allah.
Amma Allah ya ce wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira.
Tad'u. Ta'maluna kabira. Na'am.
Idan har kuka kyautata, me kuka kyautata? Wannan rowa ɗin ta zuciya ku cire ta.
Ka ɗauka cewa wannan dukiya ɗin an fi komin ma ja'alakum mustakhlifina fi, kai Allah ya ɗora ka ne khalifansa akan wannan dukiya.
Okay. Allah. Masu Na'am. Allah.
Kuma sai ya hau kan dukiyar ka fitar da dukiyar nan, zakka ta hau kan dukiyar nan, fitar da dukiyar nan.
Duk wani tawili bai yi.
A ajiye duk wani abu, a aikata wannan kawai.
Inna lillahi.
Allah ya wata ayar Allah ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihuna.
Wa ulaika humul muflihun. Na'am.
Ba guri ɗaya ba ko?
Ƙwarai haka ne.
Yawwa, cewa duk wanda ya aka kiyaye aka tsare shi da wannan rowa ɗin ta rai, mutum ya ji baya son ya fitar da irin wannan haƙoƙi ɗin, to kaga wannan yara kaga aka tsare mutum ya zama baya jin haka, dukiyarsa kuma sai ta hau kai sai ya fitar ya bayar.
To. To.
To ula'ika humul muflihuna, waɗanda suke haka su ne marabauta.
Na'am. Allahu akbar. Da haƙƙi ya hau ya yi sauri ya bayar.
Haƙƙin da ya hau kan da mun tashin farko kafin a zo kyauta, kafin a zo sadaka ta mustahabbi, ai haƙƙi na wajibi ko haƙƙi na wajibi, zakka ta hau kan mutum wajibi ya fitar, kuma sai ya hau kan mutum wajibi ya fitar, wasu haƙƙoƙi na wajibi sun hau kan mutum wajibi ya fitar.
Na'am. Akarmakallah. To. Na'am, shine awwal. Na'am. Allah. Su wajibi ana tambaye shi kenan.
Yawwa, dole ne kaga shine abin da za a tambayi mutum. To duk mutumin da ya samu cewa ya ga ya sauke wannan, to ya samu rabauta.
Na'am. To Allah ba mu ikon sauke malam.
Ka gani ko? To saboda haka irin wannan gafila ɗin idan mutum ya yi ƙoƙari ya fitar da kansa, ya danne zuciyar, sai kaga ya iya fitar da kuma sai sannan asar ɗin da suke ciki a duniya bayan fitar da waɗannan haƙoƙi na Allah ɗin, zakka ko masi, to suna da sauran haƙoƙi, suna wasa ita dukiyar mutum ɗin Allah ya tausaya mata, ita dukiya ɗin sai Allah ya bunƙasa ta, sai Allah ya bunƙasa, yauwa, sai ta bunƙasa ita dukiyar, sai Allah ya tsare ta.
Allah. To Allah ya tsare mu. Yadda wannan duk zuciyar shi ya fi ƙarfinta. Na'am. Allah. Allah kenan ba tara mutum ba, ba tattalin to eh.
Muna ganin wasu ruwayan suna nuna kai mutum da zai kiyaye waɗannan haƙoƙin, ya kiyaye abin da ya shafi haƙƙin da yake wajibi, bai ci haram ɗin wasu ba, bai ci haƙƙin wasu ba, sannan haƙƙin da yake kansa na wajibi, zakka ne ko masi, ya fitar da shi, haƙƙin wasu ne ya mai da su ga ma'abota haƙƙi ɗin, to sai kaga ya samu na farko ko ba komai shi ya tsarkaka, ɗan da zai haifa ya tsarkaka, sannan kuma zai haɗu da Allah salim alim ko, sannan kuma Allah zai reni wannan dukiya tasa sai ya sa mata albarka.
Na'am. Na'am. Ya sauƙi. Ga matsayinsu eh. Allah. Na'am ƙwarai. Maraba da shi. Na'am, Allahu akbar.
Wannan dai a taƙaice kenan. Idan muka kalli wannan janibi ɗin ya kamata mu faɗaka.
To madalla.
Na'am.
To malam, Allah saka da alheri. To abu na gaba shine akramakallah, kamar yadda aka shafe watanni za mu iya cewa can baya ana ta magana har ya zuwa yanzu gashi kuma mun zo mun dasa.
Na'am.
To akramakallah, su wane ne ake ba wannan shi kuma si wanda suka cancance shi kenan?
To shi wannan khumusi ɗin idan aka karɓi khumusi ana kasa shi a ƙa'idar abin, asalin abin shine ana kasa shi kaso shida ne.
To. To.
Yadda ayan nan ta jero, Allah ya ce wa alamu annama ghanimtum min shay, ce fa anna lillahi khumsahu walir rasul walidhil qurba wal yatama wal masakin, ya ce wa ibnis sabil.
Min shay'in lahi khumsuhu. Na'am. Rasul. Qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Na'am.
Kaga guda shida aya ta faɗa.
Ƙwarai haka yake sosai.
To wannan shine asalin rabon khumusi yadda aya ta raba.
Khumus.
To amma da aka ce fa anna lillahi khumsahu, kaga ina za a je a kai wa Allah khumusin nan?
Na'am. Akramakallah. To akramakallah eh to na'am.
Kaga za a ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kenan.
Akramakallah kenan eh haka.
Haka ne ko? Yau wannan kaso na Allah din za a ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Akramakallah. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya tasarrufi a cikinsa yadda ya ga dama.
Allah. Allahu akbar. Allah.
Ma'ana sai ya tasarrufi, in na ce yadda na ga dama, Allah ya ba wa annabi wilaya akan wato ya bashi jibinta al'annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim.
To wala wannan bil mu'minina min anfusihim. Na'am.
Ka gane annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ya fi cancanta akan kawo kanku ku muminai.
Ƙwarai. To. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana da sultani akan kawo kanku. In ya ga dama ya ce tafi ka je can, Ka faɗa ka mutu, wajibi ne ka tafi, umarni ne daga manzan Allah.
Na'am. Allahu akbar.
Ba ka da iko.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya ga dama ya ce zauna, in ya ga dama in za a yaƙi ya ce a'a zauna, anta minni bi manzilati Haruna min Musa, ya ga kamar yadda ya ga Imamu Ali ko yawwa, in ya ga dama ya ce ka, wato annabi yana da wannan wilaya din amma akan kowane al'amura.
Na'am. Na'am. Haruna To annabi alaihi salam ƙwarai. Na'am. Na'am.
Da aka koma su ɗin nan na Allah sai a ba wa manzan Allah, na manzan Allah ma wa za a ba?
Allahu akbar.
Sai a ba wa manzan Allah.
Na'am akramakallah.
Walidhil qurba, shi ma aka ci wannan kaso shine na imamai.
Na'am. Qurba.
Zawil qurba ɗin nan su ne imamai na iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Qurba. Na'am. Allahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan fa ina faɗan fiqhun gidan iyalan, wannan fiqhu ne na duk da cewa mun nuna wannan magana din da muka faɗa cewa ko masu ɗin nan haƙƙi ne na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, littattafai na sunna suka tabbatar mana da haka ko a bisa magana akan ya ake kuma sai ɗin nan.
Akramakallah, eh, kan wani ya sabon abu ne kenan. Eh. Wassalatu wassalam. Na'am. Akar ƙwarai.
Amma dai an san cewa kaso ɗin da za a fitar na farko na Allah ɗin nan za a ba manzan Allah, haka nan za a ba manzan Allah kasansa.
Na Allah ne. To na'am.
Sannan iyalai walidil qurba ɗin nan makusanta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama su ma akwai kasansu.
Zal qurba wal yatama. Ƙwarai.
Kaga kaso uku kenan. To yanzu kasan Allah an ba wa manzan Allah, kuma an ba wa manzan Allah kasansa na kansa.
To amma biyu kenan.
Bayan manzan Allah, imamai da suka zo bayan manzo sallallahu alaihi wa sallama sai a ba su kasan Allah da na manzan Allah.
Ya alaihi salam. Na'am. To akramakallah.
Yauwa, kaga yanzu ya zama wa za a ba waɗannan kaso uku na farko?
Eh, imamai za.
Imami. Kaso uku gaba ɗaya ɗin nan na farko za a ba wa wane ne?
Na'am. Ne imami.
Imami bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga Imamu Ali har zuwa sahibul asri wa zaman, ajalallahu ta'ala farajahu sharif, al-imam al-mahdi.
Allah sallallahu alaihi wasallam. To akramakallah. Eh, asali wa na'am. Farjahu. To kenan a taƙaice waɗannan imaman da aya ko kuma yadda hadisi.
Yau wannan da ake ta bayanin su a wannan tasha din cewa ga waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a bawa.
To akramakallah. To su ɗin. Na'am.
Kaga wannan kaso na farko kenan. Sannan kashi uku na biyu, kaga yanzu kenan wancan fa anna lillahi khumusahu wa lirrasuli wa lidhil qurba, waɗannan abubuwa guda ɗaya ɗin gaba ɗaya kaso uku ɗin nan za a bawa imami masumi.
Kuma sahu wa rasul. Na'am. Za a bani. Na'am akram.
To sannan yanzu za a ba imami masumi yanzu kuma a bisa kamar yadda yake a makaranta ta Ahlul Baiti cewa Imamu Mahadi ɗin nan, imami na ƙarshen zamani, yana nan an haife shi amma ya yi gaiba, Allah ya fakar da shi.
Wala yatama. Na'am. Ne. Na'am.
Haka kuma kamar yadda yake ma a da yawa daga cikin malamai na makarantar Ahlus sunna, kamar yadda bahasinsa Malam Yusuf Judi yake bahasinsa, Allah ya saka masa da alheri.
To ya yake ci gaba da gudana. Na'am. Amin, Allah gafarta malam Allah.
In ana da tambaya ta wannan janibin a bari ranar Asabar idan Malam Yusuf ya zo sai a tambaye shi ko.
To a tarbe shi wannan shiri. To babu akramakallah.
To alhayi halin dai wannan ta magana din cewa yanzu al-Imamul Mahdi, imamin ƙarshen zamani, yanzu ba ma tare da shi, ya yi gaiba, ba ma iya ganin sa ko ya yi gaiba kubura, ya faku, babban fakuwa ya ba ma samun alaƙa da shi.
Akramakallah. To. Akramakallah. Ƙwarai ƙwarai. Eh, sosai.
Amma menene kafin a bis kamar yadda yake a makarantar Ahlul Baiti da Imamu zaman ɗin nan zai gaiba ɗin nan zai fako, Imam Mahdi da zai fako, sai ya bar mana mujtahidai na makarantar mabiyansa.
To akramakallah.
Ka gani ko, ya bar mana mujtahidai.
Na'am akramakallah. Mujtahidai, na'am akram.
Waɗannan mujtahidai ɗin da ya bar mana, ya to kaga yanzu su wannan kaso na Allah da na manzan Allah ɗin nan da na zawil qurba ɗin nan, to zai zamanto cewa waɗannan mujtahidai ɗin na makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam su ne za a ba wannan kuma din.
To. Salatu wassalam. Na'am. Na'am akramakallah.
Kaga to wannan janibi ina faɗan asalin al'amarin nan ne fa, ai kaga salsala ce abin ya biyo.
Eh, asalin alamu, na'am akram. Eh, ƙwarai haka yake.
To sai ɓangaren wannan alyatama wal masakin wa ibn sabil ɗin nan, su ma waɗannan marayu da miskinai, marayu da miskinai da kuma waɗanda suna tafiya guziri ya ƙare musu, kaga waɗannan su ma na Banu Hashim su ne sahamus sada.
Na'am. To. To akramakallah.
To don haka idan muka kunshe abin gaba ɗaya sai aka ga wannan kaso ukun gaba ɗaya ashe dai kasan sada ne, kaso ne na sharifai.
Wannan kenan. Na'am. Na'am akram.
Waɗannan sharifai ɗin su ne waɗanda ya zamanto cewa shine muke ta ƙara bayani cewa akwai bambanci da maganar akwai wasu ruwayoyi daga makarantar Ahlus Sunna, misali za ka ga an ce sharifai su wane ne, sai a ce alu Aqilu, alu Ja'far, alu waye, alu waye, alu waye, alu waye.
Na'am akramakallah. To wajen guda huɗu ko biyar ai.
Yauwa, kuma alhalin kamar yadda aka sha bayani, idan ana maganar Hashimawa waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta musu cin zakka, ya wajabta a ba su khumusi, ya halatta musu su ci khumusin nan, su ne waɗannan da ake cewa wanda suke da dangantaka da Hashim ta ɓangaren uba, Hashimawa kenan.
To. Zakka. Na'am. Na'am. To min ɗarafi uba. Na'am, akramakallah ƙwarai.
Yauwa, amma muna magana akan cewa waɗannan da Allah ya ce inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira, muka ce a'a, su kuma waɗannan ba haƙƙinmu ba ne mai sharhi a kansu.
Mhm. Allah. Mhm. Na'am, akramakallah. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kansa ya ce ga waɗanda yake nufi.
Allahu alaihi wasallam. To an keɓance su.
Yauwa, an keɓance. A taƙaice akwai bambanci tsakanin sharifan da ake bawa khumusi da waɗancan sharifai ɗin da aka ce mana su ne inni tarikun fi kuma thaqalaini kitaballahi wa itrati.
Na'am. Ahlul bait. Na'am. To fikum thaqalain. To wallahi wa to akrama.
Waɗannan waɗanda annabi ya ce na ban muku na wayaye guda biyu, littafin Allah da tsatso na iyalan gidana, su waɗannan su ne waɗanda muke faɗa farko wanda annabi ya ɗaga hannunsa Imamu Ali alaihi salam, na biyu Imamu Hassan, Imamu Hussein, su ne waɗannan imaman shari'a ɗin.
Mhm. Ya. Alayhi salatu. Na'am. Allahu akbar. Na'am. Allah.
Wannan ta ɓangaren wilaya kenan.
Na'am, akrama.
Amma ta ɓangaren khumusi wannan ma duk wanda yake da alaƙa da Hashim,
Mhm. Na'am, ɓangaren.
yawwa, ta ɓangaren mahaifinsa, to wannan shine sharifin da ake ba wa khumusi.
Mhm. Na'am. Akramakallah. Mana gashi kun koro bayani kuma lokaci kun san halin nashi.
Na'am.
Ban san
Na so mu kammala yau kuma gashi abubuwan da alama sai mun ƙara, sai mun ƙara shigowa, mun ƙara yin wani bayani ɗin wasu.
abin da yawa eh. Lalle gashi lokacin ma har ya ɗan gota, gafarta malam.
Na'am. Na'am, to masha Allah.
Insha Allah to muna godiya sosai malam. In mun dawo insha Allah sai a ci gaba da shi wanga waɗanda suka cancanci
To insha Allah.
shi wannan khumsi kenan insha Allah.
To yayi kyau, babu laifi insha Allah.
To ina godiya sosai. To masu kallo, muna fatan za a dakace mu kaɗan, muna dawowa saboda lokaci ya yi mana halin nasa insha Allah. Da fatan za ku yi shiri domin ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba. Da fatan za ku jira mu.
Ya yi mata nata komai ya fi na duk mutane kulura. Babanta ya fi na kowa,